Bayan da ambaliyar ruwa a jihar Bornon Najeriya ta yi mummunar ɓanna, ta raba ɗaruruwan mutane da matsugunansu, ta kuma janyo asarar rayuka da dukiya. Mahukunta a jihar Bornon Najeriya har ya zuwa yanzu na ci gaba da karɓan tallafi daga masu kuɗin Najeriya da gwamnati da ma waɗanda suke ganin daidai abin da suke da shi za su iya taimakawa domin taimakawa mutanen da wannan ibtila'in ya shafa. To sai dai al'umma a Najeriya na fargabar wannan taimakon da wuya ya kai ga waɗanda aka yi domin su. Domin tattauna wannan batu mun gayyato muku Abdulrahman Ahmed Bundi, mai baiwa gwamna shawara akan kafofin sadarwar zamani. Kazalika akwai Faruk Bibi Faruk, mai gwagwarmaya a Najeriya. Malamai, barkanku da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
To, salamu alaikum.
Yauwa, barka dai.
Yauwa Abdulrahman, kai ne kake kusa da mahukuntan jihar Borno. Ya zuwa yanzu kun karɓi maƙudan kuɗaɗe. Duk wanda ya ba da kuɗi mun ga daga biliyoyi ake kira, biliyan 2, biliyan 1.5, biliyan 1, 500,000, haka dai aka yi ta aikawa gwamnatin jihar ku. Kafin mu je ga jin ina aka kwana ko kuma shin kun gama karɓan tattara waɗannan kuɗin, ina aka kwana dangane da aikin agajin waɗannan mutane da ibtila'in ambaliya ya raba da matsugunansu?
Assalamu alaikum masu kallonmu da masu sauraronmu. A gaskiya aikin wa'inda ya ibtila'i ya same su har yanzu yana gudana yanzu haka a birnin Maiduguri da kewaye. Gwamnatin Borno tana iya ƙoƙarinta don ta ga cewa mutane sun samu tallafi na gaggawa kafin lokaci a samu a tattara alkaluman asali waɗanda abin ya shafa gabaki ɗaya tukunna, sannan a ba da tallafi da ya kamata wajen sake gine-ginen matsugunai da ruwan ya ɓata, wajen farfaɗo da sana'o'i da aka rasa da dai sauransu.
Malam Abdulrahman, kun ƙiyasce adadin mutanen da ibtila'in nan ya shafa?
Yanzu haka da nake magana da ke ana kan kiyasi ne. Kin san wasu wurare har yanzu ruwa bai fita ba yanda za a samu a ƙididdige ko a san wani irin ɓarna ya yi. Amma an ɗauki wani abin da ake cewa a turance strategy ne wanda za a bi anguwa-anguwa inda ruwan ya ɓata, gida-gida za a bi a tabbatar da cewa lalle lalle wanda wannan abin ya shafe shi ne kawai za su ci moriyan duk wani tallafi da gwamnati za ta yi da kuma waɗanda al'umma suke tattarawa yanzu haka. Don a bisa duka alamu mun samu kororowar mutane waɗanda wannan abun bai shafe su ba. Farko dai dama an buɗe camp camp ne yanda a cikin camp ɗin mutanen da abin ya shafe su za su zo, sai a samu alkaluma da bayanansu, sai a san yanda za a tallafa musu. Amma hakan ba zai yiwu ba saboda waɗanda ma bai shafe su ba zuwa suke yi cikin camp ɗin su taru. Hatta ma waɗanda suke waƴansu ƙananan hukumomi daban-daban suna kururuwa cikin Maiduguri su zo su zauna a sansanonin da aka
Saboda su ci moriyar tallafin da
Shi ya sa shi mai girma gwamna Tabbas haka. So shi ya sa mai girma gwamna ya yanke shawara cewa lalle lalle a ɗan saurara mutane, kowa a samu a ruwan ya janye gabaki ɗaya, sai a shiga cikin anguwanni a duba duk dai inda ruwa ya taɓa, ba zai ɓuya ba, an sani inda ruwa ya shiga.
Amma an
Kowa za a bi shi a kofan gidan shi a tabbatar an ɗauki bayanan shi, an ɗauki irin ɓarna da ya yi masa. Sannan idan aka tashi zuwa ba da taimakon da za a bayar, za a kiyasta ne iya abin nan ƙarfin da gwamnati take da shi da kuma Iya gwargwadon barna da ta yi maka.
Kamar yanzu mutanen da aka ce akwai wasu da ke dama can suna zaune ne a sansanin 'yan gudun hijira, kuma sai ga wannan ibtila'in. An ce dukkaninsu mahukuntan Borno sun kore su daga waɗannan sansani, yanzu ina suke takamaimai?
A maganan gaskiya, tun kafin wannan abin ya faru, gaskiya a cikin Maiduguri duk wani sansanin gudun hijira na gwamnati da ake da su an riga da an rufe su. Tun tuni ma kafin a wannan ibtila'in ya faru, duk dai sansanin gudun hijira da gwamnati ta kafa an riga da an rufe su. Mutane yawanci sun koma kauyukansu, waɗanda kauyukansu bai samu lafiya ba ana tsugunar da su a local government headquarters. Akwai wani tsari da gwamnatin Borno ta kawo, ana ce mashi abunan ana gine-gine ne a inda aka tabbatar akwai tsaro da kuma abunan, sai za a tsugunar da waɗanda kauyukansu ba zai yiwu yanzu nan a shigo da su ko a ƙara tsugunar da su ba. So a cikin Maiduguri dai babu wani camp ɗin da yake gwamnati yana operating tun ma kafin ambaliyan nan ya faru.
Abdulrahman, akwai mutanen da wasu fayafayen bidiyo ke yawo a shafukan sada zumunta ina tsakiyan titi, ɗan tandamarin nan da ke tsakiyan titi nan zaka ga mutane da yawa sun saka 'yan ƙananan rumfuna suna zaune. Wannan a birnin Maiduguri ne ko kuwa?
Eh, tabbas akwai wa'annan mutane. Kin ga kaman area da ya kama daga custom flyover zuwa kafin a iso ɗin nan. Da wannan ibtila'in ya faru, kaman ya kewaye su ne ruwan. Ruwan ya kewaye su, su ba su da babu halin da za a shiga a ɗauko a fita da su. Amma kuma kan wannan dandamalin kwaltan nan shine inda babu ruwa. Yawanci gidajensu yana suna zaune ne a kofan gidajensu ma yawanci wa'annan da kike gani, saboda ruwa ya shiga gidajensu. Amma shi wannan kan hanyar kwalta ɗin nan cikin ikon Allah.
Dama ina son na fahimta cewa waɗannan mutanen ba 'yan waɗanda aka tasa daga sansanin 'yan gudun hijira ba ne.
A'a, babu, wayanda gidajensu ne ruwa ya cinye suka fito kan hanyar suka zauna.
To Madala Abdulrahman, zan sake dawowa gare ka. Faruk Bibi Faruk, kai ɗan gwagwarmaya ne mai kare haƙƙin al'umma a Najeriya. Yanzu haka al'umma a ciki da wajen jihar Borno na ƙorafin cewa waɗannan kuɗaɗe da na bayyana da farko kamar ba za su je ga waɗanda aka ba da kuɗaɗen nan domin su ba. Menene ya kawo wannan fargabar ma?
To jama'a, ai fargaban nan hujjar ta tana da tabbas a cikin tsarin yadda ake tafiyar da Najeriya. A wane lokaci ne za a iya faɗa a ce an yi tanadi na talakawa ko wanda suka shiga wani yanayi ko wanda ibtila'i ya same su a ko'ina a cikin ƙasar Najeriya, wanda aka ga adalci ya zo tsabarsa an yi shi, mutane sun koma suna godiyar Allah cewa wato gwamnati ta yi musu abin da ya kamata? Asali ma abin da ya sa jama'a da yawa suke tsoron ba da wato gudunmawa da taimako a irin wannan shine, a ƙananan wuraren da manyan wuraren, idan aka shiga harkar nan ta taimakawa ko agazawa talaka ko kuma wanda ya shiga yanayi a Najeriya, sai ki ga rigima ta kaure a tsakanin na ƙasan da suke aikin da kuma wataƙila ma tsakanin na saman da ake aikin. Wannan ya zama al'ada a Najeriya, kuma wannan ya zama na cewa rashin imani da rashin tausayi a cikin mutanen da suke aiki a ƙasa, wanda duk wanda ya samu dama aka ce masa yana aikin ko gwamnati ko hukuma wanda aka bashi wato hakkin talaka, daga ɗan sanda, alƙali, soja, ɗan siyasa, ma'aikacin gwamnati, ma'aikacin prison, duk wanda kika sani, in ka je ka ɗaga sai ka ga adalcin da ake yi baya kaiwa kashi 5 a cikin 100. Saka idan mutane yanzu suna kokwanto, suna da hujjar yin kokwanto.
Kuma in ma su gwamnatin Borno za su yi wa kansu adalci, sun yi taɓa bincike akan wa'anda ma suka ajiye akan 'yan gudun hijiran da aka rinka ajiyewa. Ai rahotanni da yawa suna fitowa, ana fyaɗe, ana ƙwace, ana cin zarafi kala-kala, ana sa su a yanayi. A yanzu a cikin ma cikin wato kurkukun da suke Najeriya kusan gaba ɗayansu, idan kin je kin duba za ki ga kusan kashi 20 zuwa 30 na abincin da ya kamata a ba 'yan kasan yari kawai ne yake zuwa wurinsu. Kuma ya zama al'ada, kuma ya zama hanyar arzuta wasu, kuma ya zama abin da shugabanni sun karɓa, kuma ya zama abin da malamai sun daina kalla, ya zama abin da su 'yan rajin kare haƙƙin ma in sun magana sun ɗaya ake musu, ana nuna su, ana musu dariya cewa su sun damu akan wannan abin. Ta zama harkar da wasu ka gina arziki a kai kuma suke tafiya suna cin wannan arzikin a kai. Wani lokaci in mutanen ƙasashen waje suka zo suka gani jikinsu ya sanyi suka yi magana, sai a nuna musu ai to ai haka ake tafiya. Wato tun tsarin da aka yi na duniya da aka sa muka zama mu ne ake bautatarwa, duk abin da aka yi mana daidai ne. To haka har yanzu ba a fito da wani tsari da 'yanci ya samu mutumin da yake cikin Afirka ba, bare kuma mutumin da yake cikin Najeriya, inda duk surutan da ake na cewa akwai 'yanci a demokradiyya da sauran tsari, ba a tabbatar da wannan 'yancin ake tafiyar da rayuwa a Najeriya.
Abdulrahman, ka ji abin da Faruk Bibi Faruk ke cewa, wannan ba wai wani sabon abu ba ne, dama can akwai irin wannan zarge-zargen ga mahukuntan jihar Borno, musamman ma ga mutanen da ke sansanonin 'yan gudun hijira. Shin idan za ka iya bayyana mana waɗanne mataki ne kuke ganin za ku ɗauka na ganin cewa waɗannan kuɗaɗen kun ba ma 'yan Najeriya kunya da yanzu idanuwan kowa ya koma a kan ku na ganin yadda za ku yi kasafin wannan kuɗaɗen? Ɗazu ka fara bayyana mana cewa wasu sun fara shigowa daga wasu jihohi, daga wasu yankuna na Borno don su ma su zo su ci gajiyar wannan tallafi. Amma ka ji abin da Faruk ke faɗi, wannan ba wani sabon abu ba ne, zargi ne da aka jima ana yi muku. Ta yaya za ku wanke kanku?
Eh, idan na fahimta shi Faruk ba wai mu yake zarga ba. Yana magana ne a yanayi da kasa yake ciki.
Ya yi magana da ya yi magana da har a sansanonin 'yan gudun hijira ma, ba yanzu aka fara zargi a sansanonin 'yan gudun hijira da ke Maiduguri ba.
Kuma Idan kin lura sosai, a dalilan da ya sa gwamna ya yi masa kaimi ma da aka rurrufe gudun sansanonin gudun hijira da suke Maiduguri ɗin nan, da ya samu aka giggina musu gidaje, aka giggina kauyuka da local government suka koma, a gudun irin wayannan matsaloli lissafa su, gudun kada al'amuran su ta'azzara a cikin mai da hankali sosai wajen gina ƙananan hukumomi da kauyuka, hatta aka samu mayar da aka ma duk wa'in da suke camp camp da ke cikin Maiduguri zuwa local governments. So abu na gaba kuma batun shi wannan kuɗaɗe da ake tarawa ɗin nan. Idan kin duba a kullu yaumin muna ba da bayanin nawa aka yi ya aka alkawarta za a bayar. So abu na farko da nake so in jawo hankali mutane shine yawancin kuɗaɗen nan da aka bayyana sunan bai shigo hannun gwamnati ba tukuna har yanzu.
Yawa dama za mu zo zan zo Zan zo ga wannan tambayar domin ya kamata tunda dai kuna ƙoƙari ku fayyace wa mutane su san cewa ok, dama an yi alkawari kaza, alkawari daban kuma karɓan kuɗi daban.
Yawanci alkawarruka ne aka yi.
Duk za mu zo ga wannan. Yanzu ina son na ji, na tambaye ka ta wace hanya za ku bi domin ku wanke kanku daga zargin da 'yan Najeriya ke muku.
Ina so in ba da tabbacin cewa gwamna ya ɗau ɗamara na cewa lalle lalle duk tallafin nan da ake yi da duk abin da gwamnati za ta kasafta don wa'annan mutanen nan ya isa gare su. Ai 'yan Najeriya shaida ne kuma al'umma shaida ne. Tun kafin wannan ibtila'in gwamna Zulum Akan gan shi a lokaci zuwa lokaci da kanshi yake tsayawa ya tabbatar cewa ya bi kauyuka, lunguna cewa lalle lalle fa mutanen da ba su iya samun daman fitowa noma bisa ga laruran rashin zaman lafiya ɗin nan, abinci da sauran kayan masarufi ya same su. Shi da kanshi zai je kauye ya yi kwana 2, 3 ana shi da kanshi tare abinci. So in kin duba hatta lokacin COVID-19 ɗin nan, za ki ga gwamnatin Borno ta yi hubbasa sosai, ta nuna ƙoƙari sosai wajen cewa duk wani tallafi da ya zo daga gwamnatin tarayya da duk wani tallafin da ita gwamnatin Borno ta ware domin waɗannan abubuwa sun isa ga waɗanda sun dace. So 'yan Najeriya shaida ne idan za a yi mana adalci cewa shi Gwamna Zulum yana iya ƙoƙarinsa a koda yaushe ya ga cewa al'umma waɗanda ya dace sun samu duk wani agaji da ake buƙata.
To madalla, za mu sake dawowa gare ka. Faruk Bibi Faruk, biliyoyin naira ne kamar yadda na faɗa da farko aka tara wa jihar Borno. Kamar yadda 'yan Najeriya ke zargin cewa waɗannan kuɗaɗen ba za su je ga waɗanda aka tara kuɗin nan domin su ba. Waɗanne hujjoji kake da su na wannan zargi?
To, a gaskiya in ka fara ma za ka fara da zargin cewa shin menene dalilin da ya sa har yanzu ba a binciki dalilin da ya sa wannan hatsarin ya samu jama'a aka ɗau mataki akan wannan dalilin ba, su wa ake karewa? Saboda ko ina a duniya dai idan irin wannan masifa ta zo ana binciken me ya kawo ta, kuma rahotannin da ake da su akan Borno sati ɗaya ma kafin wannan abin ya faru hukumomin gwamnati sun fito suna cewa ba abin da zai faru, ba matsala. Akan wasu suna nuna cewa za a iya samun matsala akan yadda aka bar ruwa ya taru a wannan dam. Kuma kowa ya san a fahimtar dai fasaha cewa duk wanda ya san an yi dam ya san abubuwan da ake mata a kare ranta da zamanta lafiya da kuma irin ɓarnar da za ta iya faruwa idan wani ibtila'in da ya fi ƙarfin wannan abun ya same ta. To an yi wani tanadi akan wannan? Shin an ma fara nunawa cewa za a bincika kuma a hukuntar da wa'anda suka jawo wannan masifa, wanda shine matsala ta farko ma, ba ba da taimako ba ne matsala ta farko. Wa'anda suka zama su ne dalilin da ya sa har aka shiga cikin wannan bala'i, wanda ba biliyan 12 da yanzu ake tunanin an tara ba, ko biliyan 500 aka tara ba za a iya fitar da mutane daga cikin wannan masifa ba. To su waye suka fara jawo ta? Shin gwamna ya yi magana akan wannan, ya sa ido akan wannan, ya sa hukuma ta bincika akan wannan? Shine na farko dalilin da zai sa mutum ya fara ɗaukan wato hukuncin cewa akwai rina a kaba. Na biyu, kamar yadda shi wannan ma'aikacin gwamnan Zulum yake faɗa, tabbas mun san cewa Zulum ya iya siyasa, kuma irin siyasar Najeriya ta gaji cewa koyaushe a fito da gwamna ya nuna taimako, ya nuna abin nan, ya shiga nan ya fita nan, wannan mun ganta kala-kala. Amma me gwamna yake tabbatar cewa ran da ya koma gida wannan adalcin yana tabbata, in ba adalcin nuna kyamara ba ne kawai da talabijin? Duk abin da aka yi, alhamdulillah, an ta nuna shi shekara da shekaru, ai ana neman mataimakin shugaban ƙasa ne, mun sani wannan siyasa ce, kuma an gina wannan tsarin na cewa an taimaka wanda ake nema su zama mataimakin shugaban ƙasa. Mu mun sani wanda muke kallon tsarin siyasa tun daga farkonta mun sani. To wannan haskawar da ake ta yi, shin ta ina ta zama adalci idan har yanzu bayan an haska ba a zo an ɗau matakai da hukuma za ta ɗauka da hukunci da zai tabbatar da cewa ko kana nan ko baka nan irin wannan adalcin da kake so ka haska yana tabbata? Saboda in an zo an tara maka jama'a, ka tara musu buhun gishiri da buhun siga da indomi a kai, an nuna ka a cikin stadium, kowa ya ɗauki guda ɗaya yana murna, an gama adalcin da za a yi wa ɗan ƙasa kenan, an gama adalcin da za a yi wa talaka kenan. Shin wa aka je aka yi wa bayani yanzu cewa ga irin kayan masarufin da ake tanadi, a ina aka nemo su, a ina aka tara su, da yanda an ce yanzu an tsayar da wannan magana sai ruwa ya janye? To wataƙila sai bayan damuna kenan za muke tunanin ruwan zai janye gaba ɗaya.
Sannan a ina aka fara tanadin? Ai in ana son a ga hukunci ko ina a duniya sai a ce gashi ma an ce mutane kaza an siyo kaza, ana jira a kawo, ga kuɗin a cikin kuɗaɗen nan an yi kaza, shi kuɗin ba za a soma taɓa shi ba sai lokacin da damuna ta janye ko kuma ruwa ya tafiyarsa kafin wani ruwan ya zo. Saka akwai tambayoyi da yawa wanda suna cikin tsarin da ake tafiyar da wato gwamnati da hukunci a Najeriya, a cewa tun daga kan alƙalin farko har cewa shugaban ƙasa, kowa ta kansa yake yi, ta abin da zai fitar da shi yake, ko a siyasancensa ko a mutanensa ko a abin da yake buƙata, ba ta kan cewa a tsaya akan hujjar an yi aikin da aka fitar da shi talakan da yake cikin wannan matsayin a cikin yanayin da ya samu kanshi ba, kuma ya samu kanshi akan ba kurakurai ba ma, wani lokaci da gangan ɗin da aka yi na gwamnati, abubuwan da aka ware watakila na gyara masa abin da zai hana shi ya shiga cikin wannan bala'in, kamar wannan ruwan da muka sani cewa an rinka ware kuɗaɗe a dam na gyaran dam ɗin, ba wanda ya taɓa ya kawo hujjar cewa an yi amfani da wannan kuɗaɗen shekara 3 na gyara wannan dam ɗin kada a shiga wannan bala'i. Saboda haka idan aka zo aka yi wannan rubda cikin kawai aka ana mana fafalolo, dole mu san cewa a'a, ana yin siyasa kuma tana yin kyau, amma talakawan da suke nan babu hujja, babu abin da ya nuna cewa a yanzu an sa su a gaba kuma za a fitar da wannan da ya wuce abin da ake nuna a kyamara, da ya wuce abin da za a zo a kare a wurin bayyana labarai. Amma a ƙasa ya kamata a ce an ga abubuwa a yanzu bayan mutanen da suka mutu da wanda suke riɓewa a ƙasa da cututtukan da suke tasowa wanda ko an ƙi ko an so sai an zo an yi su.
Haka.
Wane tanadi aka yi musu, wane maganuwa aka kawo, banda hukuma ɗaya ta ƙasashen Turai da na ga ta ce ta ba da tsarin harkar asibiti wurin guda uku na ta san cewa wannan abubuwan za su zo. Su shugabannin wa'ane irin tanadi suke, kuma me suka sa a cikin wannan tanadin daga kuɗaɗen gwamnati daga kuma kuɗaɗen da ake samu? Ai abu ne na a buɗe.
Faruk, za mu zo ga wannan dan ina ganin akwai buƙatar Abdulrahman ya mana amsa waɗannan tambayoyin. Shin wane tanadi ake wa waɗannan mutane ganin cewa idan irin haka ta faru ƙwayoyin cuta na ɓarkewa su addabi mutane? Kafin mu je ga wannan, Abdulrahman, ka ji abin da Faruk ya faɗa cewa Gwamna Zulum ya iya siyasa, zai fito a ɗauke shi a bidiyo a wannan yana rabawa al'umma kayayyaki, kowa na jin daɗi, ana bazawa a shafukan sada zumunta da kuma kafofin yaɗa labarai. To wannan duk ba wannan ba. Shin kafin wannan ibtila'in ya fito ya auku, akwai rahotanni da ke cewa 'yan makonni, kamar yadda Faruk ɗin ya yi bayani, 'yan kwanaki kafin ibtila'in an tura wasu daga jami'an gwamnati sun je sun duba wannan dam ɗin. Ibtila'in nan kuma ya zo ya auku. Za a iya cewa da sakacin mahukuntan jihar Borno?
A gaskiya babu sakaci a ɓangaren gwamnatin jihar Borno, saboda da zaran gwamna ya samu rahotannin yawan ruwa a dam ɗin nan, ya tura kwamiti na musamman su je su ga yaya ake ciki. A gaskiya dam ɗin Alau Dam ɗin ba a ƙarƙashin gwamnatin Borno take ba. So tana ƙarƙashin gudanarwan Federal Ministry of Water Resources ne. Kuma bisa ga irin kwamiti da suka tafi, gaskiya an tabbatar musu cewa dam ɗin yana lafiya kuma dam ɗin ba ta cikin wani barazana. Saboda a tsari na su
A har 'yan kwanaki kafin dam ɗin ya yi ambaliya?
Ranar 5 ga watan September kwamiti suka tafi. So kuma an tabbatar musu cewa dam ɗin ba ta da wani hatsari da za ta iya fashewa ko wani abu a duk bisa ga alkaluma da ake da su a wannan lokacin. So amma duk da haka gwamna bai zauna ba, lokacin baya kasa ya ba da umarnin cewa a ringa sa ido kowane rana, a dinga sa ido a je ana duba dam ɗin nan halin da yake ciki. In ka duba yawanci kafafen yada labarai sun ɗauka ranan 7 ga wata gwamna ya Ba da dokan ta ɓace cewa duk wani ƙarfin da gwamnatin Borno tana da shi a fito da shi a ga yanda za a yi a sare cikin Maiduguri kar a samu ambaliya. A samu a yi temporary measures ɗin da sabon yanayin bisa ga alamun da ya nuna na yawan ruwan da yake zuwa ɗin da rahotannin da ake samu daga can Gwoza, Mandara Mountain, cewa ruwan yana kwarara. Duk ruwa yake kan Mandara Mountain ɗin nan in ya zubo ta nan yake zuwa har ya iso Alau Dam ɗin, ya zo ya wuce ta Maiduguri har ya wuce ta Jere Ball ɗin nan har ya bazu dai har ana sa ran yana zuwa ya haɗu da Lake Chad. So ya ba da umarni a sa dokan ta ɓaci a fito.
Amma an ɗauki mata umarnin da ya bada Yawa, shine nake son na ji.
Tabbas an fito duk dai wani wajen da ake sa ran ruwa zai iya shiga cikin Maiduguri. An fito da kayayyakin aiki, an dakatar da duk wani aikin da ake yi a Maiduguri, an yi deploying ɗin machineries manya manya ɗin nan. Aka tattoshe aka yanda ruwa ɗin kar ya samu ya shigo cikin Maiduguri. An kuma gwamna duk ya ba da bayanin cewa ƙananan hukumomi da suke kewaye da Maiduguri su ɗauki matakan evacuating ko kuma me ya zan ce a Hausance.
Kwashe mutane ko?
Tada mutanen da suke kusa, yawa, kwashe mutanen da suke bakin ruwa. Kuma baya ga haka an tura abubuwan da ake ce da shi public address a cikin anguwanni baya ga ma bayanan da aka cire a kafafen yada labarai. Cikin anguwanni an shiga an yi sanarwa da sauransu, mutane su ɗauki takasansan ga ruwan da mutanen da suke kasa a bakin kogi duk su tashi. Amma cikin ikon Allah gaskiya mu ba za mu iya ba da bayani a gwamnatin Borno ya faru ba. Ko ruwan ne ya fi ƙarfi ko la'alla ya ne dai ba mu sani ba.
Amma kana ganin, Abdulrahman, a naka a wannan bayanin da ka yi a wannan bayanin da ka yi, kana ganin ya isa ya dakatar da wannan ruwan daga shiga birnin Maiduguri?
Ba za mu iya ba da cikakken abun ba illa mahukunta.
Waɗannan matakan da aka ce gwamnati ta ɗauka ya isa ya hana ruwan shiga?
Gaskiya idan da ba a samu fashewa a dam ɗin ba. Idan da ba a samu fashewan dike ɗin da ya fashe yanzu ya shiga ba, ruwa ba zai shiga Maiduguri ba. Matakan da aka ɗauka. Amma akwai inda dike ne ko me suke ce mishi.
A'a, ba an ɗauki matakai ba ne dama ko da Ba matakan da aka ɗauka ba an ɗauka ba ne ko da dam ɗin ya fashe ruwan ba zai shiga ba?
Sabon yawan ruwan ya sa ya fashe. Ai na gaya miki cewa an ba mu tabbacin cewa dam ɗin ba zai iya fashewa ba saboda akwai spillway da aka tanadar mishi a irin yanayi na yawan ruwa. In ruwa ya yi yawa ya tumbasa a dam ɗin, akwai inda yake hawa ya zube. So lokacin da aka tafi tabbas ruwa yana hawa yana zubewa. So bayanan da aka bamu is a control ruwa. So da zarar ruwan yana iya hawa ta wannan spillway ɗin nan ya wuce, to babu hasarin fashewa dam ɗin, saboda da zarar ruwan yana hawa an tanade shi ne da musamman irin wannan yanayi. So dam ɗin ba zai iya tumɓasa ko ya ba da zai fashe. So babu wannan abin nan possibility na fashewa ɗin a bayanin da aka bamu na su managers na dam ɗin. But amma dai ni ba zan iya magana a kai ba saboda ba hurumina ba ne na ya aka yi dam ɗin ya fashe.
Haka, to Abdulrahman, ya zuwa yanzu kamar yadda Faruk ya yi magana, gwamna ko wani ko mataimakin gwamna ko wani babban jami'in daga gwamnati ya fito ya yi ma al'umma cewa ok, wannan al'amarin ya faru amma mun fara bincike mu ga daga ina matsalar take?
Tabbas gwamna ya yi wa 'yan state ɗin jawabi wato statewide broadcast, kuma ya yi alkawarin zai bi kadu na yanda al'amarin ya faru, kuma zai tabbatar cewa nan gaba irin wannan abun bai auku ba.
Yawa, to Faruk, kaji gwamna ya yi bayani ya yi wa al'umma bayani a game da wannan ibtila'in, to za a iya cewa wannan zargin kamar mutane za su ɗan dakata da shi. Baya ga tallafi, zargin rubda ciki akan tallafin nan, Faruk, waɗanne matsaloli ne kake ganin za su iya tasowa a cikin wannan al'amarin?
To na farko dai ni ban gamsu da cewa in gwamna ya yi bayani magana ta mutu kenan ba, ta zama maganar wato EFCC kenan, an aika ta shi kenan nan da shekara 20 ba abin da zai faru. Gwamna yana da hujja na cewa ya aika a bincika, wannan in ya yi da gaske yana da hujja. Yana da ansar wannan binciken daga wurin ma'aikatan da suke aiki a wurin, wanda kuma bayan albashi akwai miliyoyin ɗaruruwan da ake turawa kowace shekara na tabbatawa cewa wannan aikin sun yi shi. Ina hujjar cewa an yi wannan aikin, an yi wannan kariyar, an yi wannan abin da ya kamata dam ɗin kar ta fashe, bata sannan ta zo ta fashe, wanda za a iya daga nan sai a ce wani ikon Allah ne ko kuma wani abin nan ne taso ko fasawa aka yi da gangan ko abin nan. To in gwamna da gaske yake, babu wani ɗan lele a wannan ruwa ya fita ya kashe maka jama'a ya rufe maka jiha gaba ɗaya, sai ka je wurin shugaban ƙasa ka ce a tuhumi wane ne minista, ko shi ministan ɗan lele ne, gwamna ba zai iya maganar cewa a tuhume shi ba. A nan inda matsalar Najeriya take tasowa kenan. Akwai matsayi na ɗan lele, akwai mukami da in kayi duk abin da kai zai iya tafiya a banza a wofi zai sha ruwa, akwai wanda in ma an so yi za a ce a bar su, akwai wanda babu hukunci akan abubuwan da mutane suke ɗaukan amanar jama'a suna yi. Wannan kuma ya zama al'ada wanda ta nuna cewa
Amma Faruk, kana gani za a iya kauda ido akan wani duk da cewa wannan abun ya janyo asarar rayukan mutane da dama?
A yadda Najeriya take tafiya, idan mutum ɗaya ya danna wani abu, mutanen Najeriya miliyan 200 aka ce 20 ne kawai suka rage, sai an je an nemo masa alfarma a yanda abubuwa suke tafiya a Najeriya. Shi yasa na ce matsalar ta Najeriya gaba ɗaya ce ta zama al'ada. Amma su kama gwamna Zulum da yake nuna zai bambanta abubuwa, to bai kai inda zai muka gamsu da cewa zai fara kawo wannan bambancin ba, ya tsaya akan inda siyasarsa za ta yi amfani. Amma inda gaske ne, a wasu ƙasashen na duniya ko jirgin ƙasa ne ya karo mutane shida, bakwai, takwas suka mutu, sai ki ji an ce ministan tsaro, ministan harkokin tafiyar da sufuri ya bar aikinsa saboda akwai sakacin da ya zo har kansa. To mu ba yanzu ba mu ga ana kallon sakacin ba tukunna. Bare a ce wai an ma samu dalili, bare a ce za kuma ƙasashen mu duk zagaye suke da wa'annan dams. Ba wai Maiduguri ba ne kawai. Ta haka ya kamata a ce in adalci ake sa wa mutane, an ɗauki mataki akan wani hukunci za a yi, wani bincike za a yi, su waye da laifi. Dole shi kama yadda Bature a ƙasar Turawa kuke ya yarda cewa duk abin da ya faru akwai dalilinsa, kuma sai an san dalilinsa. In dalilin ya kama cewa a ɗau wani mataki na gyarawa, a gyara a kai. To a nan Najeriya fa shafewa ake, ta sha ruwa ne. Kuma ba ruwansu da mutane nawa ne suka halaka, mutane nawa ne suka shiga ƙaƙanikayi. Wannan dole a zargi gwamnan shi Borno ya ɗauki matakin wannan tafiyar a yanzu, tunda har yanzu ba a ɗau wannan maganar ana yin ta ba. Sai maganar cewa to kuɗaɗen nan da aka tara a cikin, kamar yadda na faɗa, tsarin kuɗaɗen nan da aka tara, ai idan ana son a gaskiyar da adalci, an san cewa a cikin bala'in ake, a cikin masifar ake, ko da akwai lokacin da wato ayyukan ba za a iya yin su wato gani ga yanzu ba, amma wane tanadi ake yi? Alal misali, an ce an samu kuɗaɗe, wasu su ba su zo ba, gwamnati tana da kuɗaɗe, sai Abdurrahman ya mana bayani wane tanadi suke yi, odan me suka yi. Don ko jiya da safe ina jin labarin cewa waɗanda suke da kwale-kwale a cikin ruwan nan na Borno da suke da sun zo kama da gaske suna taimaka mutane su kwashe kayansu, yanzu mu maƙudan kuɗi suke ɗora mutane idan kana sa a cece ka a kare kayanka. Wane irin tanadi Borno ta yi na cewa tana da ma irin wa'annan kwale-kwalen da yawa in abin zai iya kaiwa wata ɗaya, wata biyu? Wane irin tanadi aka yi na cewa in ma mutum yana da kwale-kwalen ga abin da gwamnati za ta yi masa ya ci gaba da wannan taimakon ba tare da wani? Akwai tanadi da yawa wanda ba sai an jira ruwa ya janye sannan za a yi shi ba. Shi wanne ake yi? Sannan me isa sai ruwa ya janye? Saboda ana tunanin wasu abin bai shafe su ba za su zo su amfanu. To idan ka kalli wannan a ƙasar sai ka ce to wato talauci ya yi katutun da Ko mutane suna mutuwa ne, wani zai je ya faɗa cikinsu a matacce dan shi ma a taimake shi, saboda a matattun ake tafiya a gaba ɗaya. To menene hukuncin wannan idan ka kalli tsarin gwamnati da wanda suke mulki a ƙasa suna tafiyar da ƙasa akan haka? Wato rashin ingancin tafiyar ta kai yanda da wanda abin nan ibtila'i ya same su da wanda ibtila'i bai same su ba duk a mace suke.
To madalla Faruk, Abdulrahman, kaji tambayoyin da Faruk ya fito da, amma kafin mu je gare su, ya zuwa yanzu nawa ne takamaimai kuka karɓa daga waɗannan kuɗaɗen da aka yi alkawari da za ka iya cewa sun shigo hannun gwamnatin jihar Borno? Kana ji na? Hello Abdulrahman, kana ji na? Kana ji na?
Eh, ina jinki.
Ni kina ji na dai ko?
Eh, ina jin ka, ina jin ka, yawa, Ina jin ku duka.
Ina jin ku.
To ka ji tambayar da na yi maka?
Ina ji, ina ji.
Na ce yanzu haka nawa ne za ka iya gaya mana cewa takamaimai sun shiga hannun gwamnatin jihar Borno daga cikin kuɗaɗen nan da aka yi alkawarin tallafi?
Gaskiya ba ni da takamaimai alkalman da zan gaya miki yanzu, amma dai bisa ga bayanai da nake samu daga asali mahukunta da suke kula da wannan abun, lalle lalle kaɗan ne daga cikin abin da aka yi alkawuran ya shiga so far.
Biliyoyin Dangote, biliyoyin Dangote da na
So bai wuci kanana ba da bayanin su ba.
Kaɗan ne daga cikin kuɗaɗen da aka yi alkawari suka shigo?
Sosai haka.
Akwai wannan attajirin Kanon nan da ya ba da, ya yi alkawarin biliyan 1.5. Dangote biliyan 2. Nasu shi duka waɗannan ba su shigo aljihun gwamnati ba? Kana ji na, Abdulrahman?
Eh, ina jinki yanzu.
Na ce biliyan 2 ne aka ce Dangote ya yi alkawarin badawa ko da kuma wannan attajirin Kanon nan biliyan 1.5. Duka waɗannan kuɗaɗen ba su shigo hannun gwamnati ba?
Dangote ya ba da shelan naira biliyan 2. Biliyan 1 akwai committee, Presidential Committee on Floods and Disaster, wanda shi yake shugabanta, ita za ta bayar. Biliyan kuma Dangote Foundation za su bayar, amma biliyan 1 za a sa shi ne a hannun NEMA.
So babu ko sisi da kuka karɓa daga
Ba wai ma gwamnatin Borno za a bayar ba. So kuma ya yi alkawari tun lokacin, ya yi bayani cewa cikin sa kuɗin nan a yanzu da nake miki magana nan bayanin shigo.
Bana jin ka, Abdulrahman. Kana ji na?
Kina ji na yanzu?
Yawa, ina jin ka. Daka za ka iya maimaita kanka? Abdulrahman, zan sake dawowa gare ka. Kana ji na?
To bari zan sake dawowa gare ka Faruk Bibi Faruk, kafin mu yi sallama. Ku daga naku ɓangaren me kuke yi baya ga ƙorafi domin taimakawa gwamnatin jihar Borno na ganin cewa waɗannan mutanen da matsalan nan ta shafa an taimaka musu?
To a gaskiya kamar yadda na faɗa, muna ƙoƙari mu wayarwa da mutane kai akan cewa duk da muna da wato shakka akan yanda ake tafiyar da abubuwa a ƙasa, amma dai yana da kyau duk wanda zai iya yin taimako ya yi. Wasu na kayan sawa, wato abin da ɗan adam shi da kanshi zai iya yi ba sai ya ɗebi maƙudan kuɗi ya kai ba, kuma abubuwan da in ma an kai su ba abubuwa ba ne da za a iya canza musu wato alƙibla a wawure su. ‘Yan kayan tsofaffin kayan sawanka, ‘yan abubuwan da kake masarufi da su, da kuma duk wanda yake da wani dangantaka da wani a irin wannan yanayi ya taimaka ya neme shi, ko shi in yana da buƙata ko kuma ta hannunsa in za a taɓa wanda yake da buƙata wato directly. Wannan shine mu abin da muke ƙoƙari mu ga an yi, ba mun hana na gwamnatin ba ne, amma a gaskiyar magana mun yarda cewa a tsarin da ake tafiya da shi a Najeriya ba mu da tabbas a cewa duk inda aka haɗa abu a hukumance yana amfanuwan talaka. To ko ni a nan na yi waya ga mutane wurin guda huɗu da na sani 'yan Borno, ɗaya daga cikinsu abin ya shafe shi, uku bai shafe su ba, amma ta hannunsu zan yi ƙoƙari in ga cewa tunda ina da amana tsakanin mu da su, to wannan amanar da aka saba da ita a tsakaninmu, musamman mu 'yan arewa, tsakaninmu musamman da muke da ita, a yi amfani da wannan sanayyar a yi wannan taimakon. Na gwamnatin a ƙyale a yi shi, abin da ya biyo kuma akwai mutanen da za su yi gaskiyar, ba wai ba za su yi ba. Akwai wasu mutanen wanda kuma sun yanke wa kansu hukunci cewa wato ko a lahira aka tashe su, su ba su yarda cewa Allah zai hukunci ba. Akwai kuma wanda suke ganin cewa duk randa aka ɗauki abu aka ce wannan na Allah ne, to in sun ci ma wataƙila ai Allah mai yafewa ne, jama'a ba na mutum ba ne. To wannan duk jahilcin yana cikin abubuwan da yake ja mana irin wannan matsaloli. To mu dai muna wannan ƙoƙarin, kuma na gaya miki har ni ma ina wannan ƙoƙarin. Akwai ƙungiyoyi wurin uku da na sani ana wannan ƙoƙarin, ana sanar da irin wannan jawabi. Allah kuma ya kare gaba, Allah kuma ya sa a samu tunanin da za a rinƙa bincika abubuwa a ɗau hukunci a kai, yanda wasu ma da suke nan muke tsoro suna nan akan yanayin da za a kowane abu zai iya faruwa a koyaushe. Mutanen da suke da wannan hakkin su shiga su ɗau ɗamara su je su fara dubawa suna ba da wato bayanin da zai iya sa a kare irin wannan matsala a gaba.
To amin ya rabbi. Abdulrahman, kafin mu yi sallama, ɗazu kana yi mana bayanin cewa kuɗaɗen da Dangote ya yi alkawari ba su riga sun shigo ba. Ko za ka yi mana bayani a gurguje?
A gurguje dai ina baki tabbacin cewa yawanci kuɗaɗen da aka yi alkawura ba su shigo aljihun gwamnati ba. Kuma kamar yadda na gaya miki, biliyan 2 na Dangote ɗin, ɗaya za a sa shi a hannun NEMA ne, ɗaya kuma za a ba wa shi gwamnatin Borno. A bani da ban samu bayanin shigowar kuɗin ba dai kafin zaman mu a nan, amma dai ya yi alkawari cikin sati ɗaya za a ba da kuɗin nan lokacin da ya dawo ya yi bayanin nan. So kuma gaskiya a
Waɗanda Akwai gwamnatoci, gwamnatin jihar Bauchi, Gombe, Zamfara, Katsina, duka su ma sun ba da nasu. Waɗannan kuɗaɗen sun riga da sun shigo gwamnatin ku?
Akwai waɗanda suka shigo, akwai waɗanda ba su shigo ba. A bayanan da muke cirewa mun yi bayanin cewa za mu zo mu cire bayanan duk kuɗin da suka shigo account ɗin a wani lokaci idan muka ɗan ba da lokaci muka ga cewa lalle an ɗan samu wani abu.
Yawa sai na ga kamar dama ce ka samu Na ga kamar dama ce ka samu yanzu ka za ka iya ƙoƙari ka wanke kanka. Mun ji cewa kuɗaɗen daga ɓangaren Dangote ba su shigo lalitar gwamnati ba, amma daga gwamnatocin jihohi wasu sun shigo. Ina labarin kuɗin wannan attajirin da ke Kano, menene sunan shi, biliyan 1 da rabi ɗin nan, Ɗantata, sun shigo?
Aminu Ɗantata.
Ɗantata. A kamar yadda na gaya miki, A yanzu zamana nan ba ni da alkaluma ɗin a kaina, sai na same su a rubuce ga baki ɗaya za mu ba da, amma dai ina so in baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa duk kabo da ya shiga za mu ba da bayanan shi, za mu yi accounting for duk wani single kabo da ya shiga. Muna ba da bayanan abubuwan da aka yi alkawari, kuma za mu zo mu cire mu wallafa duk wani kabo ko toro da ya shiga cikin wannan account ɗin nan. Insha Allahu ina baiwa 'yan Najeriya tabbacin haka.
Abdulrahman, ya zuwa yanzu daga cikin kuɗaɗen nan da kuka karɓa, kun fara ƙoƙarin baiwa al'umman nan da suka rasa matsugunansu wani abu domin su ci abinci?
Tabbas gwamnatin jiha yanzu ita take ba da duk wani gudunmawa da take yi. Ba a fara amfani ma da wani kuɗin da ake tallafi yake shigowa ba. Yanzu haka akwai abinci da Federal Ministry of Agric suka turo, akwai wanda NNPC suka bayar da NEMA, su ne aka ɗan baiwa mutane, amma gwamnatin jiha ita take rabawa mutane kuɗi a aljihun ta. A yanzu haka ba a fara ma taɓa wani kuɗin da ake tallafi ba, don gwamna ya sha alwashi lalle wanda ya shafe su kaɗai za su amfana da wannan, kuma dole sai an samu alkaliman wa'yanda abin ya shafa kuma nawa ake da shi kafin nan za a san yadda za a fasalta kowa ya samu abin da zai iya samu.
Abdulrahman, kafin mu yi sallama, ƙorafe-ƙorafen Faruk Bibi Faruk da kuma wasu 'yan Najeriya, kana ganin suna da hurumi a daidai wannan lokacin?
Gaskiya zan iya cewa ba su yi mana adalci ba. Duk da muna da matsaloli a Najeriya, amma Gwamna Zulum yana iya ƙoƙari wajen kwatantawa na cewa lalle al'umman Borno sun samu rayuwa mai inganci, kuma lalle yana kwatantawa wajen yin adalci. Wannan gwamna ne ana ganin yanda wasu suke shanawa, amma ya sadaukar da rayuwan shi a ko da yaushe, yana ya shiga lungun nan, ya shiga kauye, ya shiga ina ya kwana, hatta rayuwansa ya sadaukar don ya ga cewa an samu tsaro a Borno State.
Faruk Bibi Faruk ya ce siyasa ce saboda akwai wani abu da yake hanga a gaba.
Da aka hanga aka samu.
Ai babu wanda zai sadaukar da rayuwansa rayuwansa don siyasa.
An hange shi an same shi ne a shekara 4 da ta wuce 7.
Idan dan hangen gaba ne, dole sai ka sare rayuwanka, ka yi takasansan da shi zaka hange gaba. Amma wannan wanda ya yadda ya ba da rayuwansa don mutanen Borno. Kin ga babu maganan ko ana yin shi ne don siyasa ko hangen gaba.
To Madalla Abdulrahman Ahmed Bundi, mataimakin gwamna Zulum wanda yake bashi shawara akan kafofin sadarwa, da kuma Faruk Bibi Faruk, ɗan gwagwarmaya mai ƙoƙarin kare haƙƙin al'ummar Najeriya, gabaki ɗayan ku shirin Gaskiyar Magana na muku godiya da kuka kasance da mu. A madadin kowa da kowa nan sashen Hausa na DW, Binta Aliyu Zurmi ke muku fatan alkhairi daga nan Bonn.